Labaran duniya. Labarinmu na farko yana cewa jagoran addini na Jamhuriyar Musulunci ta ƙasar Iran, Ayatollah Mojtaba Khamenei, ya bayyana cewa ƙasarsa ta Iran ba za ta yi shiru ba kan kashe mahaifinsa, marigayi Ayatollah Ali Khamenei, wanda aka kashe a hare-haren sama da Amurka da Isra'ila suka kai a farkon yaƙin da yake wakana da ya ɓarke tun watan Fabrairun wannan shekara. A cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X, Mojtaba Khamenei ya ce ɗaukar fansar mahaifinsa ba kawai alhakin gwamnati ba ne, illa umarnin al'ummar Iran baki ɗaya ne. Ya ce za a hukunta duk waɗanda suka shirya ko suka aiwatar da wannan hari. Ya kuma ƙara da cewa sunayen mutanen da Iran ke zargi da hannu a kashe mahaifinsa Ayatollah Ali Khamenei suna hannunsu, tun daga manyan jami'ai har zuwa ƙananan masu aiwatar da umarni. A cewarsa, waɗannan mutane ba za su tsira daga hukunci ba. Kashe Ayatollah Ali Khamenei shine ya haifar da yaƙin da ya ɗauki makonni ko kuma watanni tsakanin Iran, Amurka da Isra'ila, kafin daga bisani a 'yan kwanakin nan a samu wata ƙwarƙwariyar yarjejeniya ta tsagaita wuta da ke ci gaba da fuskantar ƙalubale. Masu lura da al'amuran siyasa a duniya na ganin wannan sabon jawabi na wato Ayatollah Mustapha Khamenei na iya ƙara tsananta rikicin diflomasiya tsakanin Iran da Amurka, musamman lokacin da ake ƙoƙarin farfado da tattaunawar zaman lafiya. A wannan labari kuma, shugaban Amurka Donald Trump ya yi gargaɗi mai tsauri ga ƙasar Iran da mahukuntanta, inda ya ce idan aka yi wani yunƙurin kashe shi, Amurka za ta lalata muhimman wurare ko ma a lalata ƙasar Iran gaba ɗaya ta hanyar kai mata hare-hare da za su rushe ƙasar. Shugaba Trump ya bayyana hakan ne a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Truth Social, inda ya ce makamai masu linzami 1000 suna cikin shiri domin kai hari idan Iran ta sake ta aiwatar da barazanar da ake zargin tana da niyyar yi. A gefe guda kuma, Mustapha Khamenei ya sake jaddada cewar ɗaukar fansar mahaifinsa wajibi ne ga al'ummar Iran. Ya ce jinin mahaifinsa da sauran waɗanda suka mutu a yaƙe-yaƙen ba zai tafi a banza ba. Rahotanni dai sun ce miliyoyin mutane ne suka halarci jana'izar Ali Khamenei a biranen Tehran, Qom, Najaf, Karbala da Mashhad a satin da ya gabata, inda aka riƙa ɗaga allunan da ke kira da ɗauki fansa kan waɗanda suka kashe shi. Masana harkokin siyasa a duniya sun yi gargaɗin cewa irin wannan musayar kalaman barazana tsakanin shugabannin ƙasashen biyu na iya ƙara dagula yunƙurin masu shiga tsakani na dawo da tattaunawar zaman lafiya. A wannan labarin kuma, ministan harkokin wajen ƙasar Pakistan Ishaq Dar da takwaransa na ƙasar Saudiya Yarima Faisal bin Farhan sun bayyana damuwarsu kan yiwuwar sake ɓarkewar rikici a Gabas ta Tsakiya. A wata tattaunawa ta wayar tarho, ministocin biyu sun ce ci gaba da yaƙi baya amfanar da kowace ƙasa, sai dai yana ƙara lalata zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin. Sanarwar da ma'aikatar harkokin wajen Pakistan ta fitar ta nuna cewa ɓangarorin biyu sun tattauna yadda za a kare yarjejeniyar da Amurka da Iran suka cimma domin hana rikicin sake barkewa da dagula al'amura a yankin Gabas ta Tsakiya. Sun kuma jaddada muhimmancin ci gaba da tattaunawa da diflomasiya maimakon koma amfani da ƙarfin soja wajen warware saɓanin. Masu sharhin al'amuran yau da kullum a duniya sun bayyana cewa haɗin kan Pakistan da Saudiya na nuna yadda ƙasashen Musulmi ke ƙoƙarin hana yankin Gabas ta Tsakiya sake faɗawa cikin wani sabon rikicin yaƙi. A nan kuma wannan labarin yana cewa sojojin Isra'ila sun sake kai hare-haren sama kan wasu yankuna da ke kudancin Lebanon, duk da yarjejeniyar da aka cimma tsakanin Beirut da Tel Aviv ƙarƙashin shiga tsakani na Amurka. Kamfanin dillancin labarai na ƙasar Lebanon NNA ya rawaito cewa hare-hare uku sun afka unguwar Almasha da ke garin Almansuri a yankin Tayar na ƙasar Lebanon ɗin. Rahotanni sun kuma ce sojojin Isra'ila sun tarwatsa wasu gidaje a garin Hula da ke yankin Nabate, duk a cikin ƙasar ta Lebanon, yayin da wani jirgin sama marar matuki ya kai hari kan garin Kfar Tebnit.
Waɗannan hare-haren sun zo ne duk da yarjejeniyar da ta tanadi janyewar sojojin Isra'ila daga wasu yankunan Lebanon a hankali domin rage tashin hankali. Gwamnatin ƙasar Lebanon dai ta ci gaba da nuna damuwa kan hare-haren da Isra'ila take kaiwa cikin ƙasarta, yayin da masu sa ido ke gargaɗin cewa ci gaba da irin waɗannan hare-hare da Isra'ila ke yi na iya jefa yarjejeniyar cikin haɗari. A nan kuma, ministan harkokin wajen ƙasar Saudi Arabia, Yarima Faisal bin Farhan, ya tattauna ta wayar tarho da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio kan halin tsaro a da yake ci gaba da wakana a siyasar yankin Gabas ta Tsakiya. A cikin sanarwar da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Saudi Arabia ta fitar, ɓangarorin biyu sun tattauna sabbin abubuwan da ke faruwa a yankin da kuma hanyoyin ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen su. Sun jaddada muhimmancin ci gaba da tuntuɓar juna tare da yin aiki tare domin tabbatar da zaman lafiya, tsaro da kwanciyar hankali a yankin. Ko da yake ba a bayyana cikakken abin da suka tattauna ba, ana ganin tattaunawar na da alaƙa da rikicin Iran da Amurka da kuma halin da ake ciki a ƙasar Lebanon da irin hare-haren da Isra'ila take kaiwa ƙasar ta Lebanon da sauran ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya. Masana harkokin diflomasiya da harkokin tsaro a duniya na ganin irin waɗannan tattaunawa tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Saudi Arabia za su taka muhimmiyar rawa wajen rage tashin hankali da kuma ƙarfafa ƙoƙarin samar da zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya, wanda hakan zai taimaka wajen tabbatar da zaman lafiya a faɗin duniya baki ɗaya. To jama'a, da wannan muka kawo ƙarshen labaran duniyar namu na yau, sai ku biyo mu a shiri na gaba. Sai an ku.